A kowane kan izu Allah sai da yi magana akan munafiki. Amma Allah yakan ambaci wani abu, to in ya ambata ba zai maimaita a wani waje ba. In zai maimaita bai wuce ya maimaita shi ba tare da tsanantawa ba. Amma Ƙur'ani Allah yana yawaita ambatan munafiki a ko'ina saboda illan munafunci. Wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya dinga bayani akan munafiki da kuma siffofinsa, ya dinga magana akan sa, ya tona asirin munafikai. Umar dan Khattab ya kamo hanya zai zo, sai ya haɗu da ɗaya daga cikin sahabbai wanda ya halarci wannan muhadarar manzon Allah ɗin. Sai tambaya ya ce, don Allah ka san kamala ka ji manzon Allah cikin mu wanda ya ambata ya sa sunana? Me yasa yake tambaya an sa sunansa? Saboda me yasa? Munafunci tana shiga jikinka kai kanka baka san ka zama munafuki ba. Munafunci tana iya shiga jikin mutum bai san shi ya zama munafuki ba. Allah ya ambaci munafiki da siffansa. Allah ya ce idza ja'aka almunafiquna, idan munafikai suka zo maka, qalu nashhadu innaka la rasulullah, za su ce maka mun shaida kai manzon Allah ne. Kaga sun furta a baki cewa su musulmai ne, sun yadda da kuma manzon Allah annabin Allah ne. Sai Allah ya ce wallahu ya'lamu innaka la rasulu, Allah ya san da tabbas kai manzonsa ne. Wallahu yashhadu innal munafiqina lakadhibun, amma Allah ya shaida munafikai ƙarya suke yi. Kaga siffansu na farko, su nemi yardanka kuma ka yarda da su. Daga nan kuma me manufar a yarda da su? Su shirga tsiya. An fahimta? Sai Allah ya ce ittakhadhu aymanahum junnatan fasaddu an sabilillah innahum sa'a ma kanu ya'malun. Allah ya ce ittakhadhu aymanahum, sukan riki rantsuwansu junnatan ta zamanto musu garkuwa domin kar a ƙaryata su. Shi mutum in zai yi magana in yana son ya tabbatar sai ya rantse. In ka rantse daga lokacin duk wanda ya ji zai gaskata ka. Da ita ake ɗaukan hankalin mutane. An rawaito Annabi Isa alaihi salatu wassalam yana tafiya akan hanya tare da jama'a, sai ya ga wani ya sa hannu a aljihun wani zai masa sata. To sai ce subhanallahi, barawo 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 barawo. Kaga ya tabbata barawo ne. To amma buɗan bakin wannan mutumin barawon sai ya juyo dubi Annabi Isa ya ce wallahi tallahi ni ba sata ne. To rantsuwan da ya yi wa Annabi Isa ɗin nan, sai hankalin Annabi Isa sai ta canja, sai ya goge idanun sai ya ce kai haƙuri, idona ne mun ƙarya. Sai ya maida laifin wa me wa kansa. Saboda me yasa? A iya tunaninsa ba yanda za a yi ka yi abu in ƙarya ce kuma ka rantse da Allah, saboda girmanta. Shi tun da ya ga mutumin nan ya rantse sai ya ce to tabbas ni ne idona ya gaya mun ƙarya, kuma da gasken ya yadda idonsa bai faɗi gaskiya ba. Me dalili? Saboda rantsuwa. To shi munafiki yana shirya munafunci kuma ya rantse. In ya rantse din kuma daga wannan lokacin sai ya shirga tsiyarsa, kuma rantsuwan dan a gaskata shi ne. Ba abinda munafiki ya tsana a rayuwarsa kaman ka karyata shi. Ya kuma tsani ka gano cewa shi ga halinsa, cewa shi munafiki ne. An fahimta? Ittakhadhu aymanahum junnatan, sun riƙe wato rantsuwansu ta zama musu garkuwa. Fasaddu an sabilillah. Kaji ƙarshen al'amarin me za su yi? Su cikas, su toshe hanyar Allah. Masu musulunta su hana su, masu gyaruwa su hana su, masu son su zauna lafiya. Dama shi munafiki ya gwara ayi faɗa ne, ya hana wannan malamin da wannan malamin zama lafiya, ya raba tsakanin almajiri da almajiri, ya raba tsakanin malami da malami, ya raba tsakanin malami da almajiri, ya raba tsakanin ɗa da uwa, tsakanin ɗa da uba, tsakanin aboki da aboki, tsakanin mata da miji. Duk wannan sharrin da kake gani ake ta fama yau munafunci ne. In ka sake matarka, munafunci ya jawo auren ya mutu. Idan ka je kana son ka dawo da ita daga gidan aure, munafunci ne ya hana. In kaga kana shan wuya a rayuwarka, munafunci ne. In kaga makwabta da makwabta sun gagara daidaita, munafunci ne. An gane akwai wasu a tsakani.
Munafunci ya auri zuciyar mutanenmu da yawa. Idan sun yi kuma su rantse da Allah dan a gaskata su. Fasaddu an sabilillah, asalin manufarsu su toshe hanyar Allah ta'ala. Innahum sa'a ma kanu ya'malun. Allah ya ce abin da suke aikatawa yayi muni. Kai, na rantse maka da Allah, in ka ga mutum ya gagara zama lafiya, in ka ga ka gagara samun hankalin matarka, kuna ta rikici, kuna ta rikici, ka gagara, ka bi a hankali, kar ka bi da tsanani, kar ka sake ta. Insha Allah in ka bincika da ka samu wani munafiki a tsakaninku, ko ka samu wata munafuka a tsakaninku. An fahimta? Da yawa rashin zaman lafiyar da kuke da iyalanku, munafukai sun shiga ciki ne. Da yawa in ka je wajen gyatumanka ta daure maka fuska, ka bincika akwai wani munafiki ko da uwar kuɗi kuwa yana haɗa ku. Da yawa in ka ga babanka yana shan kunu yana kau da kai a kanka, to ka bincika in ba sa'a ba dole sai ka samu akwai wanda yake kewayawa. Ina fata kun fahimta. Idan ka ga shugaba ya murɗe, ka bincika na kusa da shi sun yi wani tsiya. Ina fata mun fahimta. Ittakhadhu aymanahum junnatan fasaddu an sabilillah, sun riki rantsuwarsu junnatan ta zama musu garkuwa, fasaddu an sabilillah, domin su toshe hanyar Allah ta'ala. Innahum sa'a ma kanu ya'malun. Allah ya ce su ɗin nan abin da suke aikatawa yayi muni. Zalika bi annahum amanu, Allah ya ce saboda su sun yi imani, thumma kafaru, sa'an nan suka kafirce, da bakin su suka ce mun yi imani da Allah, thumma kafaru, daga baya kuma suka kafirce. Sun yi imani da Allah, suka zo suka sake kafurcewa wa Allah ta'ala. Dan shi munafiki zai zo ya ce na yi imani, amma da bakinsa ne. Yurdunakum bi afwahihim wa ta'ba qulubuhum wa aktharuhum fasiqun. Haka Allah ya faɗa a wani sura. Suna yarda bakinsu suke son su nemi amincinku, amma zukatansu taƙi, da yawansu kuma fasikai ne. Innahum sa'a ma kanu ya'malun. Dhalika bi annahum amanu thumma kafaru fatubi'a ala qulubihim fahum la yafqahun. Allah ya ce saboda su sun yi imani sannan suka sake kafircewa, Allah sai ya rufi a cikin zukatansu, fahum la yafqahun, su ba sa fahimtar gaskiya. Kuma duk wanda ya nisa a munafunci, ka je ka bincika a hankali a hankali, wallahi da wuya yake dawowa. Shi yasa kar ka yadda ka zama munafiki. In dai ka shiga wa'azi da kaji nake yi, gashi ayan Qur'ani ne ko, ba za ka daina ba, za ka yi ta yi. Saboda munafunci sigari ne, munafunci sigari ne, giya ce, kansa ce. Idan ta kama ka, wuyan warkewa yake yi. Dan sigari in ya sha, in lokacin sha yayi sai ya sha. Ko da ana azumi, in dai akwai dan sigari, ba kishin ruwa yake ji ba, ba yunwa yake ji ba, shi kishin damuwarsa shine ya rasa sigari. Ana ce da a sha ruwa, da ya ga lokacin da rana da ta faɗi, da an kira sallah za ga ya riƙe, dab da a kira sallah sai ya sa sigari ya riƙe ta haka, sai ya kale ta, sai ya haka da laita. Time na yi haka ya bub, kai kuma kana neman ruwa da dabino, shi yana neman ya bunka mata wuta. Sai ga an zuƙe ta, sai an ajiye hayakin ma a ciki tukunna, an bata shiru, ana wani soyayya da ita tukunna. Can tukunna kaga ana hura ta ta baki ta hanci, ya samu kayan daɗi kenan. Wanda bai bi Allah ba bai ji daɗi ba. Ina fata mun fahimta. Ittakhadhu aymanahum junnatan fasaddu an sabilillah. Dhalika innahum sa'a ma kanu ya'malun. Dhalika bi annahum amanu, su sun yi imani, an gane, sannan suka kafirce. Fa tubi'a ala qulubihim, Allah ya ce sai aka kirba cikin zukatansu. Fahum la yafqahun, su ba sa fahimtar gaskiya. Ni na rantse da Allah, na san waɗanda munafukai ne, amma munafuncin su har yanzu ba su bari ba, saboda ciwo ce, an gane, kansa ce, da wuya ta warke musu. Kun ga wancan satin na yi magana akan muhassada ko? To munafiki duk ya tara waɗannan abubuwan. Munafiki duk ya tara. Dan baka yin munafunci sai hasada ta shigo. Sai hasada ta shigo cikin aikinka. Sai ta mamaye ranka. Zalika bi annahum amanu thumma kafaru fa tubi'a ala qulubihim fahum la yafqahun. Su ba sa fahimtar gaskiya. Wa idza ra'aytahum, sifan su na gaba in ka gansu, tu'jibuka ajsamuhum, jikinsu zai burge ka. Shine Abdullah bin Ubay bin Salul, babban munafikin nan, kun san shi ai, wanda ya dinga cutar manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam. Kai dukkan duniya kan waye cuci manzon Allah ne? Ba ku bani amsa ba. Munafukai. Duk duniya wa suka cutar da musulunci ne? Duk duniya ci gaba da ake ta yi in ba don dalilin su ba da an wuce inda kake tunani. Duk harkan munafunci ne. Annabi yayi ciwon kai, munafukai ne. Annabi yayi rashin lafiya, munafukai ne. An sa masa poison ya ci dan ya mutu, bai mutu ba. Su waye? Munafukai ne. Kai, an gayyaci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo, kafin ya zo aka je aka gina masallaci dan a bashi ma burgewa ga addinin kan zo kai mata welcoming. Aka saka kifiyoyi a ƙasa, aka fafe ƙasan, aka barbaɗa ƙasa, aka mata shimfiɗi. Da annabi ya zo sai wabab ya faɗa. Sai Allah ya ce kar ka daka shiga. Su waye suka haɗa wannan abu? An gayyaci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka ce ya zo. Sai da manzon Allah in ya zo sai aka gayyaci wani aka ce ɗaura gungumen dutse a sama. Aka ɗaura gungumen dutsen, sai aka ce manzon Allah zo, sai aka je wani waje aka yi mata shimfiɗi daidai saitin dutsen. Sai aka ce to kai ka je ta sama, annabi yana nan kawai sai ka wurgo dutsen sai ta kwankwatsa shi, shikenan mu huta. Manzon Allah yana zaune a rumfa sai aka ga yayi wuf ya fita. Allah ya mai wahayi aka ce ka tashi wajen. To in kai ne dole ka fita. To amma ba a maka wahayi, in kai ne kwankwatsa ka da yi. An gane? Sai aka manzon Allah ya fita ya fita. Su wa suka hada wannan abun? Munafukai ne. To ku gane shi munafiki ma'illanci ne. Allah ya tsare mu da munafunci, Allah ya kare mu da ita. Wa idza ra'aytahum tu'jibuka ajsamuhum, idan ka ga munafiki jikinsa zai burge ka. Wa in yaqulu, in yayi magana, tasma' li qawlihim, zaka ji maganan ka ji ta kama ka. Yana daga cikin siffar munafiki ka gan shi da siffa. Abdullah bin Ubay bin Salul kyakkyawa ne, kayan jikinsa mai tsada ne, amma fa munafiki ne. Ga harce kai, a in ka ji mutum ya iya magana to kai a hankali. Ni shi yasa ni in na ji mutum yana magana tana kama hankali nace anya kai, kar a je a samu munafiki. Allah ya sauƙaƙa. Wa in yaqulu, Allah ya ce in sun yi magana, tasma' li qawlihim, zaka ji maganan tana kama hankalinka. Ai shi yasa da wannan ake raba ku da ƴan uwanku, da wannan ake kakkashe ku, da wannan ake cutar da ku, da wannan ake cutar da shugabanni. Magana ake musu ta kama kwakwalwansu, magana ake wa babanka ya kama kwakwalwansa, magana ake wa matarka ya kama kwakwalwanta. Da ya kama kwakwalwanta sai ka ji kana janta tana cewa wallahi ba zan ji ba. Ki yi ta ce wallahi ba zan yi ba. Ta ce ai na gane komai, me kika gano? Kuma ta ce ku yi ta rikici, ai munafiki ya kewaya ne. Ina fata kun fahimta. Ai da wannan ake zuwa a raba ku da mamanka, da wannan ake zuwa a raba ka da kai da malaminka, da kai da almajirinka, da kai da ɗanka, da kai da abokinka, abokan zamanku, waye waye, duk da wannan ake raba tsakani. Da a maka alheri sai wani ya je ya zauna ya samu mai gida ya kuskus, sai a raba ka da wannan alherin. Duk wannan shine munafunci ne. Za a baka aiki, da wannan ne ake hana ka. Wa in yaqulu tasma' li qawlihim, in sun yi magana zaka ji maganan ta burge ka. Ka annahum khushubun musannada, kai ka ce kamar wani katako ne wanda aka jingine da ita. Yahsabuna kulla sayhatin alaihim, suna tsammanin kai duk wani tsawa akan su take. Kun san wani tsawa ne? Ai ayan Qur'ani ne in da ta sauka. Ayan Alqur'ani ne in da ta sauka, sai su dinga tsammanin kaman da su ake yi. Kuma dama wa'azi take. Yanzu wannan wa'azin da nake din, in akwai wani munafiki sai ga kaman da shi nake, to ai ban san kana munafincin ba. Aya haka take. An gane? Yahsabuna kulla sayhatin alaihim, duk wani aya in an saukar sai su dinga tunanin kaman da su ake yi. Kowa iya tsarguwa. Humul aduwwu fahdharhum, wa'annan su ne abokan gaba, ka kiyaye su. Qatalahumullah, Allah ya tsine musu albarka. Anna yufakun, ta kaka ake karkatar da su. To wannan kaga illan munafiki kenan. Wa idza qila lahum ta'alu yastaghfir lakum rasulullah lawaw ru'usahum wa ra'aytahum yasudduna wa hum mustakbirun.
Idan da za a kiraye su, ku zo annabi ya nema muku Allah ya gafarta muku. Yanda da gane gaskiyan cewa munafiki in ya shiga munafunci da wuya yake tuba. Ga annabi a raye, ku zo Allah ya gafarta muku ta bakin manzon Allah, sai ku ce kun tuba, sai Allah ya ce ya Allah ka yafe musu, sai su daina munafuncin su tuba. Lawaw ru'usahum, sai su karkar da kansu su ki. In wani ma dai je sai a masa haka, ikwana dawo, ba zai tuba ba. Lawaw ru'usahum wa ra'aytahum yasuddun, zaka gansu suna kawo cikas, wa hum mustakbirun, suna girman kai, ba za su karɓa ba. Duk mai wa'azi zaka ji an ce ai yaro ne, to ai ba abin da yake fita a bakin san ba yarinya bace. Su ma manzo Allah zo sai su ce ai yaro ne, ba za mu karɓa ba, girman kai. Amma annabi yana magana da abun da ta girme su, shine ayoyin Allah. Wa ra'aytahum yasudduna wa hum mustakbirun sawa'un alaihim, daidai ne akan su ya manzan Allah, astaghfarta lahum, ko ka nemi Allah ya gafarta musu, am lam tastaghfir lahum, ko karkar roƙa Allah ya gafarta musu, lan yaghfir Allah lahum, Allah ba zai gafarta musu ba. Inna Allah la yahdi al-qaumal fasiqin, Allah baya shiryar da mutane fasikai, Allah baya shiryar da su. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yayin da duk duniya ana kafirci, ya fantsamo da musulunci, ya fantsamo da kalmar la ilaha illallah, aka kyamace ta kuma dole aka karɓa, mu ma muka zo muka gaje ta yanzu. Ba haka ba ne? Duk wanda ya tsaya akan hanyar Allah ya ci gaba, kar ya fasa, Allah zai taimake shi. An fahimta? Sawa'un alaihim astaghfarta lahum am lam tastaghfir Allah lahum lan yaghfir Allah lahum. Allah ya ce dai humul ladhina yaquluna la tunfiqu ala man 'inda rasulillahi hatta yanfaddu walillahi khaza'inu samawati wal ard walakinnal munafiqina la ya'lamun. Allah ya ce su ne fa waɗanda suke cewa la tunfiqu ala man 'inda rasulillah, ya ku masu hali kar ku yadda ku taimaka wa manzon Allah, kar ku taimaka wa sabon manzon Allah. Da annabi yayi hijira daga Makka ya tafi Madina, kuna ji me ya faru? Yana barin Makka sai ya tafi Madina. To sai 'yan Madina suna da imani, sahabban manzon Allah da gaske suke addinin musulunci. Sai mutum ya je ya samu gidansa da matansa guda huɗu, sai datsa gidan gida biyu, sai ya saka matansa dukkan su ga sunan rus, sai ya kira ka kai dan Makka da ka taho, baka da gida baka da mata, sai ya ce to ga mata na nan guda huɗu, zaɓi guda biyu a cikinsu in sake suka aura. An ji ɗaya? Ahmad ya kake girgiza kai? Yaushe ka dawo ne kan? Ni ban san ka dawo ba, yadda na yi wannan bayani na ga ka girgiza kai na san ka dawo. A raba mata a ka dole ka girgiza. Sabai akwai imani. Ko ba haka ba ne? Yanzu ga wani nan Ahlus sunna ne cikakken, ka gan shi da kaga Ahlus sunna, amma ba da iya ba, da wuya ka iya. Wala ka gan shi dai gashi da siffa komai da komai, amma na tabbata da wuya ya iya imanin sahabbai. Ko ba fa kai da ka zaba masa ba, ya ce ga mata guda huɗu rus, zaɓi guda biyu in sake su su yi idda ka aura. Kuma haka yin akan yi su kuma matan su danna zuciyarsu don Allah ɗin, ko ba suna so ko ba sa so, sun yadda tun da Allah yana so. Ga gida na raba gida biyu, hagu kake so ko dama, zaɓi ɗaya. Inda ya zaɓa kuma shikenan sai ya zauna da waɗannan matan an datsa an raba gida biyu. Wallahi sai sahabbai da imani haka suke yi. Wa yuthiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa wa man yuqa shuhha nafsihi fa ulaika humul muflihun. Kuma su cire dukiyarsu fa, baƙi sun taho daga Makka, ba ci ba sha ba komai, amma su zo su ba su abinci, su ciyar da su, su ciyar da manzon Allah. Shi yasa ake ce musu ansar, mataimaka, suna taimakawa manzon Allah. To munafikai abin na damun su, sai suka zo su samu Alhaji wani mai ciyarwa da Alhaji wani mai ciyarwa, sai je ce kai la tunfiqu ala man inda rasulillah, kar ku dinga ciyar da wayannan a wajen manzon Allah, ku bar su in sun ji jiki da su koma Madina. An gane? Ku bar su su ji jiki, ku daina ciyar da su. Abdullahi bin Ubay bin Salul shi yake faɗa, yana musu wasiya. To sai Allah ya yi wahayi wa manzon Allah dan a tona asirin su.
Humul ladhina yaquluna la tunfiqu ala man 'inda rasulillah, sune wa'anda suke cewa kar ku ciyar da dukiyarku a wajen manzon Allah hatta yanfaddu, har sai mutanen sun gaji sun watse, kowa ya koma garinsa. Walillahi khaza'inu samawati wal ard, na Allah ne dukkan taskan sama da dukiyan da taskan ƙasa, duk dukiyan da kuke samu daga sama ko daga ƙasa. Wa fi sama'i rizqukum wa ma tu'adun, dukka daga sama daga ƙasa, duk arzikin na Allah ne. To in kun hana manzala, walillahi khaza'inu samawati wal ard, na Allah ne taskan sammai da ƙasai. Walakinnal munafiqina la ya'lamun, sai dai munafiki jahili ne, bai san haka ba. La yafqahun ne. Walillahi khaza'inu samawati wal ardi walakinnal munafiqina la ya'lamun. Yaquluna in raja'na ila al-madinati la yukhrijanna al-a'azzu minha al-'adhal walillahi al-'izzatu wa lirasulihi wa lilmu'minina walakinnal munafiqina la ya'lamun. Haka gaskiya sane. An gane? Allah isaka ma da alheri. Eh, Amir kenan. An fahimta? So walakinnal munafiqina la ya'lamun, sai dai munafikai ba su da ilimi, ay la yafqahun, ba sa ganewa, ba su fahimta. To ka ce kar a ciyar da manzon Allah, ka ce kar a ciyar da sahabban manzon Allah, a takura su da yunwa, in sun gaji da su koma garin Makka da suka taho suka gudu da addinin su. To haka ko mutanen mu da yau suke. Ko ka taimaki addinin Allah ko kar ka taimaki addinin Allah, zaka ga ana addinin. Ba haka bane? Idan da a gina masallaci, ko ka taimaka ko kar ka taimaka, amma wallahi sai an gina. Zaka ga kuma ana gudanarwa. Makaranta ne, masallaci ne, ka taimaka, kai ka taimaki kanka. In baka taimaka ba, wallahi za a yi, kuma da ka ga ana yi. In juninka kai baka son a yi ne, za ka ga ana yi din, kuma ko kana so ko baka so. In wa'azi za a je a yi, ko ka taimaka ko kar ka taimaka, ka yi rowan ko ka bayar din, ka sani in ka bayar da a yi, in baka bayar ba da a yi, abinda baka so din sai an yi. Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko ku ciyar da shi ko kar ku ciyar da shi, zai yi addinin, addinin zai je inda zai je, kuma ko kai ko kar ka so da a yi, kuma gashi ana yi din. Har mu mutu mu bari za a ci gaba da yi, ba za a fasa ba. Aikin Allah haka take. Walillahi khaza'inu samawati wal ard, na Allah ne dukkan taskan dukiya na sama da na ƙasa. Walakinnal munafiqina la yafqahun, sai dai munafikai ba sa fahimta. Yaquluna la in raja'na ila al madinati la yukhrijanna al a'azzu minha al adhall. Suka ce in mun koma Madina sai mun fidda manzon Allah. Me wato ma'ana shi Abdullahi bin Ubay bin Salul yace Muhammadu sallallahu alaihi wasallam yana Makka, yana Madina, to kuma Madina ta mu ce. Dan Abdullahi bin Ubay bin Salul ga kuɗi, ga jama'a, ga ƙarfi, gashi in ka ganshi sai baka kwarjini, ga kayan jikinsa akwai kyau, ga harce, komai Allah ya yi masa. Abdullahi bin Ubay bin Salul sai dai munafiki ne kawai, duk talala ne irin Allah yadda ya masa. Ya ce wa jama'ansa cikin munafuncinsa sai ce in mun koma Madina sai mun gwada wa Muhammadu shi ba kuma bane, inda yake ji to sai mun je mun fidda mai izza ya koma kaskancacce, sai mun fidda shi a cikin garin Madina, mun wulakanta shi, mu shiga. Ya faɗi wannan sai Allah ya wahayi wa manzon Allah cewa fa ga Abdullahi bin Ubay bin Salul abin da ya faɗa akan ka. Yaquluna, cewa suke yi, la in raja'na, in mun dawo ila al-Madina, zuwa Madina, la yukhrijanna al-a'azzu minha al-adhall, za su fitar da al-a'azzu mai daraja, adhall, an fahimta, a kaskance. La yukhrijanna al-a'azzu minha al-adhall, mai izza zai fitar da al-adhalla, shine maf'ulun bihi, zai da a fitar da kaskancacce. Waye kaskancacce? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yaquluna la in raja'na ila al-madina, cewa suke mun koma Madina, la yukhrijanna al-a'azzu minha al-adhall, mai izza zai fidda kaskancacce a cikin Madina. Sai Allah ya ce to kai da kake ce kana da izza, kai Abdullahi bin Ubay bin Salul, walillahi al-izzatu, na Allah ne izza, ƙarfi. Walillahi al-izzatu walirasulihi, da kuma manzansa. Walillahi al-izzatu walirasulihi walilmu'minin, na mu'minai. Yau an wayi gari mu'minan su ne.
Walillahi al'izzatu wa lirasulihi wa lilmu'minina walakinna almunafiqina la ya'lamun. Sai dai munafikai jahilai ne, ba su san haka ba. Ai izza na Allah ne, izza na manzon Allah ne, izza na mu'minai ne. Ayabtaghuna indahum al'izza fa innal izzata lillahi jami'a. Man kana yuridu al'izza falillahi al'izzatu jami'a. La yukhrijanna al'azzu minha al'adhal walillahi al'izzatu wa lirasulihi wa lilmu'minina walakinna almunafiqina la ya'lamun. To kun ga gargaɗin da Allah ya yi wa mutanen mu, ku kiyaye dukkan siffofin nan da aka ambata na munafunci, kar ka zama munafiki, ka kiyaye. Ya ayyuhal ladhina amanu, ya waɗanda suka imani, la tulhikum amwalukum wala auladukum an dhikrillah. To ga babban magana, kar ku yadda ƴaƴayenku, la tulhikum amwalukum, kar ku yadda dukiyoyinku da ƴaƴayenku su shagalantar da ku an dhikrillah, ga Qur'ani, ga wa'azi. Yanzu wannan abin da muke faɗan wa'azi ne, ai zikirin Allah ne, domin Allah ya ambaci khutba da zikru. Idza nudiya lis-salati min yawmil jum'ati fas'au ila dhikrillah, fas'au ila al-khutbah. An gane? Fas'au ila al-khutbah, adh-dhikru al-khutbah. La tulhikum amwalukum wala auladukum an dhikrillah, kar ƴaƴanku da dukiyarku su shagalar da ku akan ambaton Allah ta'ala. Ni ina son sa, ni ɗana ne, ƴata ce, ƴaƴana guda kaza, ai guda 10 kaza, ai guda 30, ai guda 40, ai kaza. Duk wannan alfaharin Walid bin al-Mughira Allah ya faɗa a suratul Muddathir, shi ya riga ka faɗa, shi kuma iya wuta. Ba abinda zaka amfana da ƴaƴanka da ka haifa illa ka ɗaura su su yi karatun boko, su yi karatun addini, su haddace Qur'ani, su samu tarbiyya. Shine riban fa. Wannan alfaharin duk na banza ne. Ƴaƴa ba su kai ƙoƙari ka fita a duniya lafiya, kai ƙoƙari su ma su zo su samu kansu a tsari mai kyau, su samu su fita su a duniyan kamar yadda kake, su amfani kansu, su amfani al'umma. Shine riban ƴaƴan fa. Amma ba haka ba, kowa aihu mutuwa dai ya bar su. Wani ya mutu ya bar mai kyau, wani ya mutu ya bar banza. Shine rayuwar. Yanzu jiya muna tahowa daga cikin tsohon airport, sai muka ga wani ya kwantar da siddi yana ta zina da wata. Sai muka zo da mashin ɗin, sai muka haska da ni da malam PA da ya kiwa motar nan siddin a kwance, ja motar, in ka ga yadda yake zuba gudu akan kunya, matsiyaci. Wala ni da fara dariya nace ikon Allah, ka duba inda yake hawa kan kunyan nan, motar nan kan da ka san kwale-kwale ko kwale-kwale a ruwa, yanda take kululun kululun haka haka haka, wallahi ba ta yi gudun tsira. Nace wannan gudu da yake yi, wallahi in ba sa abu matan wani ne. Allah ya sauke. Zina kenan, Allah ya kare mu da ita. La tulhikum amwalukum wala auladukum an dhikrillah wa man yaf'al dhalika fa ulaika humul khasirun. Wanda ya aikata irin wannan, to wayannan su ne hasararru. Wa anfiqu mimma razaqnakum, ku ciyar daga abin da muka baku, min qabli an ya'ti ahadakumul maut, tun kafin mutuwa bai zo wa ɗayan ku ba. Fa yaqulu rabbi laula, sai dinga cewa ya Ubangiji ina ma akhartani, ka jinkirta min, ila ajalin qarib, zuwa ga ajali wadda take kusa kusa. Fa asaddaqa, zan yi sadakan da na yi rowa, wa akun minas salihin, zan zama cikin salihai. Yanzu mun ce kowa ya ba da naira dubu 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 a yi ɗawainiyan cikin azumi wa marayu da sauransu. Masu dubu dubu ɗin da kuka hana yau wata guda, ina dubun da muka tambaye ku take aljihunku yau akwai ta? Kai jahilci ne ai. Da ka san me kake yi, to ne da ka tsine wa 1000, wurga ta magana ya ƙare. Ba haka ba ne? In baka bayar ba za a yi, in ka bayar za a yi, in baka bayar ba da ka sayi mai a mashin ɗinka, ka busa mata iska a banza, ka je ka ƙarar kuma ka sake saya, ko ka zuba a hansa ɗinka, ka yi magana tsiyarka ko da waye ka ƙarar, kuma da a yi aikin Allah. Wancan kuɗin kan ta tafi a tsiya, ko kuma ta faɗi, ko ka ci tuwo baka ƙoshi ba. Ba haka ba ne? Ba gwanda ka bayar aikin Allah ba? Shine ku dinga gane rayuwanku yadda kuke saka ta. Arna suna taimakon addinin Allah, addinin kafirci, ko kuma ku taimaki addinin ku kuna rowa. Ko ka bayar ko kar ka bayar da ayi abin da kake kin ba da ka ga an yi. Da mu yi tafsiri a gidan rediyo, zaka biya kuɗi ₦100 kawai in ka bayar, wallahi rubuta maka da ai ka ɗauki nauyin tafsiri an watsa ta wa 'yan ƙauye.
Kawai shine ɗarinka ta sa an ce wai kai ka ɗauki nauyin gaba ɗaya, ladan gaba ɗaya za a baka complete. Ba da baka ladan 100 ba ne, ladan 100,000 nawa ne? To wannan 100,000 kazan ɗarin nan haka sunanta kenan a gun Allah. Ai wani bai sani ba ne. Min qabli an ya'ti ahadakum al-maut fa yaqula rabbi laula akhartani, sai mutuwa ta zo ka ce Allah jinkirta mun, fa asaddaka, sai in yi sadaka, wa akun min as-salihin, dan zama cikin salihai. Ka bayar a yi ma marayu ɗinki, ka bayar a biya kuɗin gidan rediyo, ka bayar a yi aikin Allah, ka bayar a yi kunu da ƙosai da menene a ciyar. An ba ka yi ba to da a yi. Walan yu'akhkhira Allahu nafsan idza jaa ajaluha. Allah baya jinkirta mu wata rai, shi yasa ya kawo shi nakira. Wallahi ba wata rai da bata ciki, kowace ce ta shiga ciki. Walan yu'akhkhira Allahu nafsan idza jaa ajaluha. Allah baya jinkirta mu wata rai in ajalinta ya zo. Sai ka mutu, sai ka mutu, ba jinkirtawa, ba karawa, ba ragewa, ba karawa, ba ragewa. Abin da yake kara maka tsawon kwana shine aikin alheri irin sadar da zumunta. Manzo Allah ya ce akan jinkirta mutum ajalinsa, kuma Allah na iya duk abin da ya so. Kana sadar da zumunci, kana menene, da ka jima a duniya, da ka yi karko. Shi yasa ni ma in Allah da hina shekara 1000 a duniya. Yawwa, wani maki baya son haka. Yawwa. Walan yu'akhkhira Allahu nafsan idza jaa ajaluha wallahu khabirun bima ta'malun. Allah mai baku labari ne akan abin da kuke aikatawa. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da ad-din wansur ibadakal mu'minin wansur ibadakal muwahhidin. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. إن الله وملائكته، إن الله ورسوله حرموا أو حرم أو نقول حرمه، ما هو صحيح؟ هل يمكن أن نقول إن الله ورسوله حرم أو حرم أو حرمه؟ ما هو صحيح؟ أين النحاة؟ حرم، لماذا؟ هات الدليل، هات الدليل حتى تستدل به. Da ce inna Allah wa mala'ikatahu harramani ko kuma harrama. A inna Allah wa rasulahu harrama aw harrama. Harrama ne? Eh? Alif al-ithnain harrama. Sahih? Ba da ce harrama ba. Harrama da ce, me yasa? Saboda Allah ne. Wannan yayi daidai. Kun gane? Kun san larabci akwai ta da dokokinta, akwai kuma yadda ta zo da shari'a. Yadda ta zo da dokanta, bil alif irfa'il musanna wakila idha bi mudmarin mudafan wusila kilta kadha kathnani wa ithnatani kabnaini wa ibnataini yajriyani wa takhlufu al ya fi jami'iha al alif jarran wa nasban ba'da fathin qad ulif. Ai musanna ana masa rufu'a da alif ne, wa yunsabu wa yujarru bil ya. To nan Allah da manzansa kaga guda biyu ne. Ba da ka ce harrama, a ka'idar larabci harrama ne, amma a shari'a harrama. In kai larabci kace harrama, kwaba kai, hauka kai, duk duniyar nan hauka kai. An gane? Ka duba duk ayin alkur'ani, in Allah ya gwama Allah da manzansa sai ya ba da zamiri guda ɗaya. An fahimta? Yawwa. Me ba an fahimta? So mun cinye lokacinmu, muna fatan Allah ta'ala ya sa mu yi sallah lafiya, kuma Allah ta'ala ya sa ku cika alkawarinku da kuka ɗauka. In an gama kuma da a yi ɗaurin aure, sai dai Abu Sumayya ne zai ɗaura, ni zan yi tafiya ne insha Allah. Akwai wani samina da za mu je mu halatta na wa'azi na malamai da za su yi karantarwa na ta cikin Ramadana.
To muna fata Allah ya sa mu je mu jiyo alkhairi, kuma Allah ya sa mu gano kurakuran mu mu gyara. A wani gari wanda na kin gaya ma garin, balle ka shaƙe ni a hanya. Subhanakallahumma rabbana bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka. Assalamu alaikum.